Lokacin da aka tambaya Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗi alamomin tashin kiyama, sai ce alamominta shine an talidal amatu rabbataha, an talidal amatu rabbataha. Lokacin da kaga baiwa ta haifi uwar gijiyarta. Ya ce alama ta biyu ta ce wa an tara alhufa al'ura ri'a asha. Duk lokacin da zaka ga mutanen da ba sa da takalma, ba za su iya sayan takalmi mai kyau ba. Al'ura, mutanen da ba za su iya sayan suturar da ta ishe su mai kyau ba. Ri'a asha, masu kiwon awaki da tumaki. Da suna ƙauye ba takalmi, ba riga, ba komi. Ya tatawaluna fil bunyan, amma sun samu kuɗi sun dawo cikin gari sai gina gidaje suke yi. Mutum ya taso daga ƙauye sai ya zo ya yi arziki. Da gidansu ba kowa bane kuma ba gidan arziki bane. Lokaci ɗaya sai ka ga mutum ɗaya ya yi arziki irin wanda ba a taɓa musu tsammanin arziki, kuma sai ga suna ta gine-gine, duk gidajen unguwa suna ta saye, suna ta sayen gidaje bakin hanya, suna ta rusa wurare, kuma ana ta yin gasa, wannan ya gina nan, wannan ya gina nan, ɗan ƙauye kaza shi ma ya yi kuɗi, ɗan ƙauye kaza shi ma ya yi kuɗi. Wayannan shine alamomi guda biyu. An yi kusa da kiyama ko ba a yi kusa ba? An talidal amatu rabbataha, baiwa ta haifi uwar gijiyarta. Shine lokacin da za ka samu uwa da ‘yarta, amma uwar ita ce mai yi wa ‘yar ɗawainiya, ‘yar ita ce mai bada umarni uwar ta bi, uwar ita ce take tsoron ɓacin ran ‘yar, ba ‘yar ce take jin tsoron ɓacin ran uwarta ba. Tun daga safiya za ga ta tashi uwar ta ta ƙoƙari, ba za ta samu bacci ba, za ta samu hutawa ba. Kiraren da za ta yi abinci ma ita za ta je ta sayan da za ta yi ta nemo, ko ta siyo, ko ta je ta yayyanko ta tara ta haɗa da leda ta yi waye ta dafa abinci, ‘ya'yanta mata su ci. Mota ta kai ta, ta ɗauki mota ta dawo da ita. In aka zo aurenta, duk kuɗin da ta yi life saving ɗinta duka, kayan ɗaki nata duk ya tsufa, kayan girki nata ya tsufa, za ta sayi sabbi amma ba za ta saya wa kanta ba, sai ta saya wa ‘yarta. Za ta je ta ciwo bashin da har ta mutu ma ba za ta gama iya biyan su ba, saboda wa? ‘Yarta. Ta ɗauke ta ta kai ta gidan wani. Duk da haka kullum za ta ɗauki waya tana buga, ya kuke lafiya, tana ta bukatan ta jiya labarin ‘yar. ‘Yar ta zo ta yi ciki, in aka zo yin jinya wa zai yi jinyar? Ita. A zo a kawo mata ita ce ta fama. ‘Yar ta haihu, waye ungozoma? Ita ce. ‘Yar tana asibiti, wa zai je zauna ya kasa bacci? ‘Yar tana kwance, ita kuma tana zaune tana ta kallon ta tana mata fifita. An kawo ɗan ruwan shayi an kaɗa, tana ɗaga ta, tashi ki ɗan sha dan Allah, ɗan sha, tana ta lalla, ni ba zan sha ba, dan Allah ki sha. Ita yarinyar tana bacci, ita kuma tana ta murna, ta kasa bacci, tana ta kallon ta haka. Yar ta yi bacci, ita kuma tana jin ita jiya ba ta yi baccin ba, amma tun da yar ta samu bacci tana ta kallon tana, yar tana farkawa sai ta tsaya, hankalinta ya dawo kai, ta manta da nata baccin. Aka haifi yar, waye mai reno? Uwar ce za ta rinka ɗaukanta, ba ta mama, tana gama ba ta kawo ta. Wannan yanayin da ba haka ake yi ba ko kaɗan. An zo zamanin da duk wannan gatan da ta yi matan, amma 'yar tana gidan mijinta, wani lokaci za su yi arziki da ita da mijin, amma wallahi ana iya samun ranar da uwar za ta kwana bata ci abinci ba, amma ita za ta kwana lafiya tana bacci. Ko mijin ya ɗauke ta su tafi Dubai, uwar tana na ana cin kwakwa. Ita uwar sai dai a turo hotuna ana nuna mata, kin ga yarki, ita kuma tana ta murna, kuma cikinta da yunwa, tana ta murna wai yarta ta je. Don Allah, waye ta haifi wata?
Wannan shine an talidal amatu rabbataha, uwar gijiya, ai baiwa ta haifi uwar gijiyarta kenan. Kina ji kina gani kin zama baiwar yarki. A asalin tsari, tunda kika ɗauke ta a cikin ki ta yi wata 9, kika haife ta lafiya, kika mata reno ta tashi, wa ya kamata ya hutar da wani? To wannan jarabawar ta kama ku, ke ma in kika haifi taki aka ke ma za ki bauta mata. Ba wadda ta damu ta bauta wa uwarta, sai dai kowa ta damu ta bauta wa 'yarta. An talidal amatu rabbataha. Da ba haka abun yake ba. Da uwa ko 'yarta 'yar shekara ko bata kai shekara 10 ba, in ta yi mata magana, magana ta ƙare. Kuma in ta yanke hukunci shikenan. Nana Aisha tana 'yar shekara 9, mamanta Ummu Ruman ta kira ta, ta ce mata yau bikin ki fa. Ita bata ma sani ba. An ɗaura aurenta da Annabi sallallahu alaihi wasallam tun tana shekara 6. Ta dai san an ɗaura aure, amma ita yaya ne za a yi, ita bata san komai ba. Amma da yake uwar ita ce uwar gijiyar, ranar bikinta kawai kiranta ta yi, tana kiranta sai ta sa mata lalle kawai na amare, ta ja ta, shikenan. Ha, ni ban shirya ba, ba a ma sa ba, a gaya mun ma na buga kati ba, ba a yi wane ne ba, ta daga hankali. Akwai uwar da ta isa yanzu ta yi wa yarta haka don Allah, rana ɗaya kawai ta kama ta ce mata yau ne bikinki? Ku gaya mun akwai ta a cikin ku. Akwai uwar da ta isa ma ta kira yarta ta ce na miki miji, ta ce okay? Ba wanda ta isa ta yi wannan ko kaɗan, sai dai ta lallaba ta. A ni mama wallahi ni irin ni mama ni ba irin wannan choice ɗina ba, ke da baba kuna son ku takura mu. An talidal amatu rabbataha kenan. Idan ka ga waɗannan, wannan su ne Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗa, su ne abinda in dai ka gansu suna faruwa to ka sani tashin kiyama ya kusa. Alamomin tashin kiyama kala biyu ne: akwai alamatu sa'a as-sughra, akwai alamatu sa'ati al-kubra. Akwai alamomin tashin kiyama manyan, akwai ƙananan. Wannan ba yana cikin ƙananan ne. Wannan duk yana cikin ƙananan alamomin tashin kiyama ne. Yana daga cikin kuma abubuwa da yawa da Annabi sallallahu alaihi wasallama ya faɗa na alamomin tashin kiyama. Alamomin tashin kiyama kubra su ba sa da yawa, amma sugura wannan ƙananan suna da yawa, saboda Annabi sallallahu alaihi wasallam kullum damuwarsa ita ce mu faɗaka, mu farga akan tashin kiyama nan, mu tashi mu shirya. Kullum yau ya ce kaza alama, yau ya ce kaza alama. Malamai sun ƙirga alamomin tashin kiyama har guda 130 wanda Annabi ya faɗa, kuma wallahi kusan dukkansu sun faru. Idan akwai waɗanda ba su faru ba, to waɗanda ake saɓani ne cewa ko dai suna cikin kubura ne, amma galibin sugura sun faru. Wannan duk saboda a sa mutane su zama su yi taka tsantsan da wannan duniyar. Wannan duniyar da kuke ganinta, yadda da babu ita Allah ya kawo ta, za a wayi gari ba komi a nan, za a wayi gari kuma ba kowa a nan. Wannan ƙasar da muke taka ta nan ko da sama nan da kuke gani, wallahi akwai ranar da Allah zai ce kowa ya fita a nan, baya so ya ga kowa a nan, duk za a kwashe mu daga nan. Yawma natwi sama, ranar sai Allah ya naɗe sama, ka tayyi sijilli lil kutub, kamar yadda idan an rubuta wasiƙa ake naɗewa, haka Allah zai naɗe sama, ya naɗe ta, riƙe ta a yatsa ɗaya. Ƙasa haka Allah zai ɗaga ta, shine yawma tubaddalul ard, ranar da Allah zai ciccibi ƙasa gaba ɗaya, sai ya ɗauke ta gaba ɗaya, sai ya ɗora ta a yatsa ɗaya. Duk duniyan nan haka Allah zai riƙe yatsa da yatsa ɗaya, zai riƙe ƙasa da yatsa ɗaya, ya riƙe sama.
Duwatsu da bishiyoyi da koguna da dukansu Allah ya kwashe, sai zama nan ba kowa, sai ya koma fili kamar yadda dama fili ne. Ai Allah ya kawo shi ya shimfiɗa, sai ce ku zo ku shiga. Da suka shiga, sai Allah Maɗaukakin Sarki ya ce ku zauna a nan, walakum fil ardi mustaqar, a nan ƙasa za ku zauna, wa mata, kuma ku ji daɗi, ila hin, zuwa wani lokaci. Idan lokacin ya zo, to Allah zai ce kowa ya fita. In kuma kowa ya fita, Allah zai kwashe kayansa. To akwai ran da zai zama babu kowa a cikin ƙasa, kuma ƙasar ma ita ma ba ta nan, sai komai ya koma fili kawai. Sai a koma can inda za a yi tashin kiyama, sai a shimfiɗa wata ƙasar sabuwa. Wannan ta gama aiki, kun ɓata ta, kun yi datti, kun yi ƙazanta, Allah bai son gani wannan ƙazantar, sai watsar da ita, magana ta ƙare.